مستطيرا. ويطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما وأسيرا. إنما نطعمكم لوجه الله لا نريد منكم جزاء ولا شكورا. إنا نخاف من ربنا يوما عبوسا قمطريرا. فوقاهم الله شر ذلك اليوم ولقاهم نضرة وسرورا. وجزاهم بما صبروا جنة وحريرا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، فيا عباد الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ina farawa da jaddada godiya ga Allah madaukakin sarki wanda cikin rahamarsa da tausayinsa da amincewarsa ya haɗa mu a farfajiyar wannan masallaci na sunna a kuma wannan babbar anguwa cikin wannan babban gari, birni na ilimi, a kuma cikin wannan ƙasa ta Zazzau. Ina addu'a wannan taro namu Allah ya sa masa albarka. Kuma mun taru domin yin babban aiki, shine sallar Juma'a. Wanda zai jagorance mu a yau shine shugaban ƙungiyar Jama'a fi Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna na tarayyar Najeriya, Fadilatu Sheikh Imam Abdullahi Bala Lau. Muna addu'a Allah ya ƙara wa rayuwarsa albarka. Kamin liman ya iso, da yake yan Izala duk inda suke wa'azi yana daga cikin abin da suka ɗauka da muhimmanci. Aka buƙaci in faɗi kalma ɗaya ko biyu kamin isowar liman. To ina addu'a Allah ya sa albarka cikin abin da za mu faɗa. Wato asali a musulunci kowa musulmi ne. Idan kai kalmar shahada ka karɓi addinin musulunci, ka zama musulmi. Wannan shine identity da ake gane juna da shi. Duk inda ka je duniya, babban abin da ake buƙata a gane cewa kai menene, kai musulmi ne. Wannan shine abin da ake buƙata. Shi wannan identity na musulunci shi yake gaba da kowane identity. Ka zama musulmi kamin ka zama bahaushe. Kar ka zo kana magana kana mu Hausawa. Na'am, ba laifi ba ne ku zama Hausawa, amma kamin ka zama bahaushe ka zama me? Ka zama musulmi. Ka zama musulmi kamin ka zama bafulatani. Kana zo ana magana musulunci kana to mu Fulani muna ganin a tahiyar nan ta addini ƙoƙari ake a danne mu. A shi identity na musulunci yana gaba da wannan. Identity na musulunci yana gaba da sunanka namiji. Ka ce mu maza ba za mu yadda ba. A musulunci ake fara dubawa. Identity na musulunci yana gaba da gari. Mu 'yan gari kaza ko mu ne asalin 'yan ƙasa da baƙi. Idan ana magana Islam, wannan duka bai taso ba, saboda identity na musulunci yana gaba da wannan. Identity na musulunci yana gaba da jam'iyya ta addini, ta siyasa. Kamin ka ce kai ɗan PDP ne ko kai ɗan APC ne, abin da ake so ka fara zama mai, ka fara zama musulmi. Kuma kar ka yadda sunanka ɗan APC ya rinjaye sunanka musulmi, ko sunanka ɗan PDP ya rinjaye sunanka mai, sunanka musulmi. Yayin da ake maganar musulunci, to kowace jam'iyya ba ta taso ba tukuna. Yanzu me ake magana akan sa? Ana magana akan musulunci. Kuma kar ka yadda bambancin jam'iyyar ya iya tsinke wannan igiya ta musulunci da ke tsakaninka da 'yan uwanka musulmi. Kar ka yadda a samu kana gaba da musulmi mai la ilaha illallah saboda jam'iyyar siyasa ku daban-daban. Yana wannan jam'iyyar, kana wancan jam'iyyar.
Wai saboda wannan an tada rikici a masallaci har an ba hamata iska. Tsakanin wa? Tsakanin 'yan jam'iyya kaza da 'yan jam'iyya kaza. Me ya kawo maganar jam'iyya kaza da jam'iyya kaza ana magana addinin mai addinin musulunci? Ita wannan musibar ta yi kamari ƙwarai da gaske. Yau an wayi gari identity na jam'iyyar siyasa yana neman rinjaye identity na mai na musulunci. Alhali alqur'ani mai girma cewa ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون.
Tazarci.
واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها. كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون.
Allah madaukin sarki ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku da suka imani. Allah ya ce ittaqullaha haqqa tuqatih. Ku kiyaye dokokin Allah gwargwadon iyawar ku, inji Allah madaukakin sarki. Kowa ya tsaya gwargwadon iyawarsa ya ga ya kiyaye me? Ya kiyaye dokokin Allah. Sai Allah ya ce to ku saurara ku ji, fala tamutunna. Kar ku kuskura mala'ikan mutuwa ya zo ɗaukar ranku illa wa antum muslimun, face ya sami ku kuna musulmai, inji Allah. Kenan menene asali? Asali shine addinin musulunci. Shi addinin musulunci shine yake iya yanke kowace irin alaka, ko da alakar ta jini ce. Alhali babu wata alaka kuma a duniya da za ta iya yanke alaka ta me? Za ta iya yanke alaka ta addinin musulunci. Sai Allah ya ce wa atasimu bi hablillahi jami'a. Ku yi riko da igiyar Allah gaba ɗaya, wala tafarraqu, kar ku yi da ku rarraba, inji Allah madaukakin sarki. Allah ya ce wazkuru ni'matallahi alaikum. Ku tuna ni'imar da Allah madaukakin sarki ya akan ku. Iz kuntum a'da'an, yadda kamin zuwan addinin musulunci da ku abokan gaban juna ne. Fa'allafa baina qulubikum, Allah madaukakin sarki cikin rahamarsa ya hada tsakanin zukatanku. Larabawa tsakanin 'yan kabilar Ausu da 'yan kabilar Khazraj an yi gaba, an yi yaƙe-yaƙe sama da shekara 40 ana kashe-kashe kamin Allah ya kawo addinin musulunci ya haɗa kansu gaba ɗaya. Waɗanda a kan kare sai a shekara 10 ana yaƙi, amma da addinin musulunci ya zo ya haɗa kansu, sai ga an waye gari wani dattijo lokacin da musulunci ya ci ƙasar Andalus da yaƙi, yana aiki a gona, sai ga mutane na ta shigowa cikin gonar. Kamin mutane su shigo sai ya fara ganin wani matashi ya faɗo a guje. Matashi yana zuwa ya ce baba ka taimake ni, mutane na bina za su kashe ni. Akwai wani ɗaki irin na gona sai ya sa shi a ciki ya ɓoye shi. Bayan ya ɓoye shi sai ga mutane na ta haurowa katanga. Bayan an gama haurowa, baba baka ga wani saurayi ba? Ya ce na gan shi. Ina yayi? Ya ce yayi ta nan. Ba za su gane yana nufin yana cikin wannan ɗakin ba ne, aka yi ta tsallaka katanga. Kamin a haka sai ga yaro an shigo da shi akan makara. Yaron Allah ya masa cikawa. Yana dubawa sai ga ɗan shi. Sai aka ce ai matashin nan ɗanka ya kashe shi yasa muke neman shi. Ga wanda ya kashe ɗansa a ina? Ya ba shi mafaka a cikin ɗakin gona. Dattijo nan bai iya ga musu ga wanda ya kashe ɗansa ba. Haka aka yi wa yaron wanka, aka yi sallar jana'iza. Sai da aka watse da daddare ya kawo doki da guzuri ya kira wannan yaron. Ya ce wanda ka kashe ɗana ne. Ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi tsautsayi ne ba da gangan ba ne. Ya ce kar ka damu, musulunci ya wuce wannan, na yafe maka. Yanzu ga doki, ko na ƙyale ka jama'a gari ba za su barka ba saboda suke girmama ni, suke ƙaunar yaron da ka kashe. Hau kan dokin da guzuri ka cika wa rigar ka iska, kamin gari ya waye ka sha ba za su ritsa da kai ba. Wanda da in an kashe masa kare za a shekara 10 ana yaƙi. In ya zo mutuwa ya bar yayansa wasiya ya ce kada ku manta da kare na da yayan gidan su malam Tanko suka kashe, a yi ta bala'i daga nan har a hura ƙaho. Su ma idan suka zo mutuwa su bar yayansu wasiyar wannan gabar. Ya shi ne za a kashe ɗansa, amma ya ce igiyar musulunci ta fi ƙarfin rayuwar ɗansa, ya yafe saboda haɗin kan musulunci ci gaba. Mai wanda yake gwada maka, yake gwada maka ita wannan igiya, wannan identity ne, babu abin da ke canja shi.
Matuƙar ana nan ana me? Ana nan ana kan addinin musulunci. Wannan al'ummar Allah ya ce ku tuna yadda kuke da baya, amma yanzu ga addinin musulunci ya zo ya yi, ya zo ya canja ku, kun zama wata al'umma daban. Wai yau sai aka waye gari tsakanin liman da ladan ba a magana. Wai menene laifi? Wai laifin shine wannan yana jami'a kaza, wannan na jami'a kaza. In an zo sallah ladan liman sai dai ya gyara murya, ya ce to yanzu a gyara sahu a gyara. Shi kuma ladan ya ce oho dai mu muka ci zaɓe. Sannan sai fara Allahu akbar, Allahu akbar a tare sallah. Wace irin musiba ce wannan? Ko ba shi zai baka haushi ba, da ladan din da liman da duka sun ɗauko gadon katifa amarya ne. Me suka ɗauko? Katifa amarya. Me ce katifa amarya? Duk wanda kaga ya ɗauko katifa amarya ba shi zai kwanta akan katifar ba. Ko shi zai kwanta? Ka taɓa ganin ango ya ɗauko katifa aurensa? Sai dai wani ya ɗauko ko? Shi sai ya saka ya kwanta. To liman din ma katifa amarya ya ɗauko, ladan din ma katifa amarya ya ɗauko, ba su za su kwanta akan katifar ba. Ashqan nas man ba a duniya bi akhirati. Malamai suka ce wanda fi kowa tabewa shine wanda ya sai da duniyarsa domin ya sai da lahirarsa don duniya. Sai suka ce to amma wannan akwai wanda ya fi shi tabewa, shi kuma wa ya fi shi tabewa? Sai suka ce wa ashqa minhu, wanda ya fi shi tabewa shine man ba akhiratahu bi duniya gairi, wanda ya sai da lahirarsa saboda duniyar wani, ba ma shi zai samu duniyar ba, wani ne daban zai samu duniyar, amma ya zai zama dan wuta dan wani ya samu duniya, ba ma shi zai samu ba. Wace irin haraka ce wannan ya ku bayin Allah? A lokacin da aka zo aka yi yaƙin Badar, ga fursunonin yaƙi an kama, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kira sahabbai ya ce su ba da shawara. Sai da Abubakar mai shawarar ka ya ce wayannan ƴan uwanmu ne na jini, addini ya zo ya raba, muka hijira, yau Allah ya ba mu nasara a kansu, buƙata ta biya. Abin da ya kamata mu dora musu haraji da za su biya, kowa mu dora masa haraji, wanda bai da kuɗin da zai biya haraji mu kawo masa ƴaƴan musulmai in ya iya rubutu da karatu ya koya musu. A wannan wurin mun karfafi musulunci da abu biyu: mun karfafi musulunci ta fuskar tattalin arziki, mun karfafi musulunci ta fuskar ilimi. Daga baya kuma Allah ya sa musu albarka, ya tausayi zuciyarsu, ya gada kuma sai su musulunta, sai musulunci ya ƙara samun karuwa. Manzo Allah ya ce ka ba da shawara mai kyau, sallallahu alaihi wasallam. Sai da Umar mai shawara kai ce shawara ta saba da wannan. Kai mai shawara kai ce ya Rasulullah, babu da alaka da kowa, yana magana yan uwa, mu babu da dan uwa sai wanda ya ce la ilaha illallah. Babu da alaka da kowa sai ta la ilaha illallah. Ai daga sanda muka ce la ilaha illallah suka yi la ilaha illallah, an riga an ja layi. Lokaci yayi da za mu nuna wa duniya yadda muka ɗauki wannan addini, ba da wasa muka ɗauke shi ba. Yadda za mu kuma shine kowa a cikin mu a ɗauko dan uwansa kafiri a bashi takobi filla kanshi. Duniya su ji na sare kan kawuna saboda Islam. A ji wannan ya sare kan yayansa, wannan ya sare kan yafindo, wannan ya filla kan ya gwalgwal, wannan ya ce lokacin duniya za ta san cewa babu wata alaƙa da muke da ita da kowa ba ta wannan addinin ba. Kai ka ɗauko ta da zafi. Manzo Allah ya ce shawara sai na buka da ta fi sauƙi sauƙi a aiki da ita. Kun san me ya faru? Washe gari sai na Umar ya je gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai samu annabi sai na Abubakar suna kuka. Lafiya, Ubangiji ya yi fushi. Ba domin rahama sama da ya sauko da azaba da Umar ne kada zai tsira. An saukar wa annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam kira mai ƙarfi. Allah ya ce ma kana
ما كان لنبي أن يكون له أسرى حتى يثخن في الأرض تريدون عرض الدنيا والله يريد الآخرة والله عزيز حكيم.
Allah ya ce ko kusa bai dace ga wani mai imani da masu imani ba a kara tsakanin musulmai da kafirai su kamo fursunonin yaƙi wasu ce za su karɓi fansa. Allah ya ce a hatta yuskina fil ard, sai an malala da jinin wa'annan fursunonin yaƙi a ƙasa. Ya ce Allah madaukakin sarki. Allah ya ce za ku ja kuna karɓar fansa a turiduna ardar duniya, dan mata'i na duniya kuke buƙata, to ba ruwan Allah da mata'in duniya, wallahu yuridul akhirah. Shi Allah yana maganar lahira ne. Kenan shawarar wace ce Allah ya tabbatar? Shawarar Sayyidina Umar cewa ba wata alaka sai alaka ta me? Ta Islam. To yau mu alaka ta jam'iyya ba ta fi wannan alaka ƙarfi. Wai mutum ya kori ɗansa, dukkan su Ahlus sunna, wai saboda jam'iyyar su daban-daban.
Yaron ne ba ya jin magana, duk abin da na faɗa ya ƙi. A ina ka samu wannan? Wa da ƙane ba a magana, wai yaya? Tun da dai aka ce jam'iyya ta raba, to kowa ya kama gaban shi. Ba ku ganin su 'yan siyasar har da bambance-bambancen su sai su yi ta haƙuri da juna? Ƙarya nake yi? Ka kalle su ko kama ba su yi ba. Amma idan jam'iyya ta kulle su suna murɗa-murɗa su suna ciwa-ciwa, ka ji shiru. Da Allah ba ne tambaye ku. Shugaban ƙasar da ya sauka shi ne wa? Janar Muhammadu Buhari ko? Waye mataimakin shi? Osinbajo. Faɗa mun alaƙa da ke tsakanin Buhari da Osinbajo inda suke kama. Wannan Bahaushe, wannan ba Bayarabe. Wannan ƙarshen Najeriya tana ɗayan ba ƙarshen Najeriya ta can. Wannan bakin Sahara, wannan bakin teku. Ƙarya nake? Wannan musulmi, wannan ba fasto, wannan Muhammadu, wannan ba Osinbajo, wannan dogo, wannan ba. Amma shekara 8 ba wanda ya tsakanin su. Shekara 8 sun yi shiru. Shekara 8. Saboda me ya haɗa? Jam'iyya ta haɗa. Shekara 8. Amma tsakanin shugaban ƙungiya da mataimakin shugaban ƙungiya ana rikici. Wai menene? Tun kuɗin kwatu da aka tattara, mu lissafin da aka kai ba mu gamsu da shi. Ga wayancan kuɗin baitul malin Najeriya gaba ɗaya ke hannunsu. Da kuɗin man fetur, da kuɗin gwal, da na kuza, da na Federal Inland Revenue, da basussukan da aka tattaro da ƙasashen waje, da wanda EFCC ta kwato, da na ICPC, da kuɗin ruwa da teku da maritime, da duk a hannunsu. Amma saboda jam'iyya ta kulle babu wanda ya tsakaninsu. Sai mu ne kullum rigima tsakanin liman da ladan, tsakanin shugaban kwamitin masallaci da yan kwamitin masallaci, tsakanin wane ne da wane ne, tsakanin su wane ne su. Dan zaka ji rikici ya gagara karewa. Inda kuma na ake da la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya kamata a ce ƙarfin la ilaha illallah ta kulle mu fiye da ƙarfin jam'iyyar siyasa. Kai ba jam'iyya ta siyasa ba, ko jam'iyya ta addini, la ilaha illallah ta fi ƙarfinta. Ba jam'iyyar siyasa ko jam'iyya ta addini. Izala jam'iyyar mece ce? Jam'iyya ce amma ta me? Ƙungiya ce ta addini ba ta siyasa ba. To la ilaha illallah ta fi ƙarfin jam'iyyar addini karan kanta. In yau na ce ba zan yi izala ba, na fita, na yi ritaya, na yi rizani, zan ji in bauta wa Allah ya riƙa Qur'ani da hadisi, dole ka ci gaba da hudda da ni, in ci gaba da hudda da kai, saboda la ilaha illallah da suna tana ɗaure da mu. Wai dan na ce ba ƙungiyar, na fasa yin ƙungiyar, wannan ba zai iya sanya ka ce alaƙa mu ta la ilaha illallah ta warware. Shi yasa ga a jikin constitution izala aka rubuta cewa duk mutumin da ke kan Qur'ani da hadisi, Qur'ani da sunna, ya ce shi dan izala ne ko bai ce shi dan izala ba ne, ya taba shiga izala ko bai taba shiga ba, kai akwai izala a garin su ma ko babu, kai ya taba jin sunan izala ko bai taba ji ba, kai ya mutu bayan an kafa izala ne ko ya mutu ma kamin a kafa izala, matuƙar yana kan Qur'ani da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ƙungiyar izala ta ɗauke shi dan uwa, tana tare da shi 100%. Wannan shine a rubuce a constitution izala, saboda izala ta san cewa identity na Islam yana gaba da me? Yana gaba da identity da ƙungiya. Shi yasa dama ba ƙungiya ke da laifi ba, me ke da laifi? Kungiyanci shi ke da matsala. Yau ya haka magana take. Dama ba tasha ke da matsala ba, me ke da matsala?
Tashanci.
Tashanci shi yake da matsala. Ba iska ke da matsala ba, me ke da matsala?
Iskanci.
Iskanci shi yake da matsala.
Ba da lada.
Ba daba ke da matsala ba, me ke da matsala?
Dabanci.
Dabanci ke da matsala. Haka ba ƙungiya ke da matsala ba, me ke da matsala?
Kungiyanci.
Kungiyanci. Menene kungiyanci? In ce ko kana kan Qur'ani da hadisi, in dai kai ba dan ƙungiya na ba ne, sako zo daga national headquarter ba za ka yi aiki da shi ba, to ba ni ba ka mai barbar. Kai yanzu ba ƙungiya kake ba, me kake yi? Kungiyanci kake yi wanda Allah da manzo ba sai da shi.
Amma idan ƙungiya za ka yi, shine menene ƙungiya? Ni da kai da wancan da wancan mu haɗu akan wata manufa guda ɗaya, manufar kuma ta alkhairi. Mu haɗu domin mai aikin da'awa, mu haɗu domin mai aikin alkhairi, kamar yadda aka yi ƙungiyar Izala aka mata rijista. Wannan shi ake cewa ƙungiya, shi ne wanda ya halatta a cikin addinin Musulunci. Shi yasa a ayar da ta biyo bayan wannan sai Allah madaukin sarki ya ce me?
ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون.
Sai ya kashe ni ya ce
ولا تكونوا كالذين تفرقوا واختلفوا من بعد ما جاءهم البينات.
To kai su ta kabaro.
وأولئك لهم عذاب عظيم.
Allah madaukin sarki ya ce wata kun minkum ummatu, lalle a cikin ku musulmi a samu ummatu, a samu ta ƙungiya. Kalmar umma a nan ba ta da wata ma'ana a duniya sai ma'anar mai ƙungiya. Mun taɓa karawa da ɗan ba ƙungiya a Kano. Idan aka samu ayar ƙungiya a Qur'ani mai girma, na ce Allah ce wata kun minkum ummatu, a samu daga cikin ku musulmai. Ku suwa? Ku musulmai, daga cikin ku musulmai. Ya kai ka gane mu musulmai ake nufi? Nace domin sai ka ɗauko farkon magana. Qur'ani ya ce ya lazina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa bi wa antum muslimuna. Kan su ake magana? Allah ya ce wa tasimu bi hablillahi jami'an. Su ake magana kan su? Wala tafarraqu. Su ake magana kan su? Wazkuru ni'matallahi alaikum. Suwa? Iz kuntum a'da'an fa'alafa bayna qulubikum. Suwa? Fa asbatum bi ni'matihi ikwana. Suwa? Wa kuntum ala shafa hufratin min an-nar fa anqadhakum minha. Suwa? Kazalika yubayyinu Allahu lakum ayatihi la'allakum tahtaduna. Suwa? Kenan wata kun minkum. Suwa? Daga cikin ku musulmai a samu. Mai za a samu ummatu? Nace fasara mu ummatu. Yace eh, ummatu a samu ta al'umma. Nace ban gane a samu ta al'umma ba. Ya ba ka fasara. Kalmar al'umma Hausa ce ko Larabci ce? Inna hadhihi.
إن هذه أمتكم أمة واحدة وأنا ربكم فاعبدون.
Inna hadhihi ummatukum wa anna hadhihi.
وأن هذه أمتكم أمة واحدة وأنا ربكم فاتقون.
Allah ya ce wa anna hadhihi ummatu, an takuna ummatu.
أن تكون أمة هي أربى من أمة.
An takuna ummatun hiya arba min umma umma umma. Ya Nuhu ihbit bi salamin minna.
قيل يا نوح اهبط بسلام منا وبركات عليك وعلى أمم ممن معك.
Wa umamun.
وأمم سنمتعهم ثم يمسهم منا عذاب أليم.
Ya Nuhu ihbit bi salamin minna wa barakatin alayka wa ala umamin mimman ma'aka wa umamu umma umamu umma umma. Nace wannan Larabci kai ba Hausa kai ba, da Hausa zaka fasara. Eh, shi ya ce to jama'a. Nace a kai jama'a ba Larabci ne. Fata wallahi fir'aun.
فتولى فرعون ثم أتى.
Fata wallahi fir'aun fa jama'a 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 fa jama'a jam ja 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 jama'a. Am yaquluna nahnu jami'un.
أم يقولون نحن جميع منتصر.
An yaquluna nahnu jami'un jami'un jama'a jami'un. Sayuhzamul jam'u.
سيهزم الجمع ويولون الدبر.
Sayuhzamul jam'u jama'a jam'u. Hadha yawmun majmu'un.
هذا يوم مجموع
Lahu nasu.
وذلك يوم مشهود.
Hadha yawmun majmu'un. Dace sai ka fasara da Hausa, wanda ma Larabci ne. Tana da fasara banda ƙungiya? Ba ta da fasara sai ƙungiya. Allah ya ce wa takun minkum ummatun, lalle a cikin ku a samu ƙungiya, amma sharɗi ga sharɗin ƙungiyar, yad'una ila alkhairi, suna kira zuwa ga aikata alheri.
Dan Allah, zuwa ga mai ƙungiyar Izala take kira zuwa gare shi? Zuwa aikata sharri ko zuwa alheri? Tana kira zuwa ga haɗin kai. Haɗin kai alheri ne ko sharri? Tana kira zuwa ga gina masallaci. Gina masallaci alheri ne ko sharri? Irin wannan masallacin da Juma'a ƙarƙashin ƙungiyar Izala akwai sama da masallacin Juma'a 10,000 wanda 'yan Izala suka gina. Masallatan kamsu salawat, ka je ka duba rekod namu na masallatayya, muna da masallatan kamsu salawat sama da masallaci 50,000. Akwai mutum ɗaya da zai gina wannan? Sai an yi mai, sai an yi taron dangi, an yi ƙungiya. 'Yan agaji masu aikin da'awa, Allah kaɗai san iyakarsu. Alaramomi mahaddatan Qur'ani, Allah kaɗai san iyakarsu. Malamai da aka kyankyashe daga na fiqhu, na hadisi, na usul, na larabci, na tarihi, na banda Allah ba wanda ya san iyakarsu. Likitoci, banda Allah ba wanda ya san wanda ya zana ta kyankyashe. Injiniyoyi, banda Allah babu wanda suka kyankyashe. Ɗalibai da ake ɗaukar nauyin karatun su, banda Allah babu wanda ya san iyakarsu. Mahaddatan Alƙur'ani mai girma, yanzu shugaba ya bullo da program na hadda Qur'ani a shekara ɗaya. A shekara nawa? An yi aka zaure sau ɗaya wajen ɗalibai 150, maza da mata. An ƙara sau biyu, an ƙara sau uku. Ɗaruruwan ɗalibai suna da sun haddace Alƙur'ani maza da mata. An yi a Dutse, ɗaruruwan ɗalibai sun haddace Alƙur'ani mai girma maza da mata. An yi a Adamawa, ɗalibai masu yawa sun haddace Alƙur'ani maza da mata. Satin da ya wuce mun je Jalingo, ɗalibai 40 ba ɗaya maza da mata sun haddace Alƙur'ani mai girma a shekara ɗaya. Muka wuce garin Lau, muka yi biki, ɗalibai 33 sun haddace Alƙur'ani mai girma maza da mata. Mun taɓa samun scholarship na ɗaliban da za su yi karatu a ƙasar Masar. Sai shugaba ce to a bashi ciki guda biyu ya kai Lau, a samu wasu yara daga can su je local government ɗin sa mahaifarsa. Amma sharadin sai yaro ya haddace Ƙur'ani. Da aka je sai aka samu babu yaro ko ƙwara ɗaya ɗan sakandare da ya haddace Alƙur'ani mai girma. Shugaba ce ba zai yi ba. Aka ɗau wannan program ɗin aka yi, sai ga mun je ɗalibai yara a ɗan sakandare 33 sun haddace Ƙur'ani izo 60. An sake zuba wasu har sun kai hadda izo 20. Maganar da yake da kuka je Malam Madori, dan ma an zuba lasan da muka je sun haddace izo 20, yanzu lasan sun haddace ya kai izo 30. A Gwandu ɗalibai guda 70 sun haddace Alƙur'ani mai girma. Alƙur'ani yana da haddasu ake maza da mata da bazawara da budurwa da ɗan auta da. Wannan alheri ne ko sharri? Da aka ce ya da'una ilal mai ya da'una ilal khair. Ba maganar ɗaliban da ake ɗaukar nauyin su sun tafi manya-manyan jami'o'i suna wa ilimi daban-daban haka. A nan Sudan kawai a jami'a ta Sayi, ɗalibai da shugaba ke ɗaukar nauyin su daga ofis namu na ƙungiya na ƙasa. Yanzu muna ɗalibai sama da guda 50 ƙarƙashin daraktan na ilimi, ƙarƙashin Dr. Riziyar Lemu, sama da ɗalibai guda 50. Kwanakin shugaba ɗauke mun je mun kai ziyara, da matan da mazan duka mun ziyarce su. Yaro in ya tashi yana mana kasida ta maraba da tawagar maluma da suka zo a larabci, sai ka rantsa da girman Allah cewa ba Quraishi ne. Yan mata, yarinya ta tashi ta fara fesa larabci, sai ka ɗauka cewa daga birnin inda ɓoye ta aka yi a ɗaki, sai ka rantsa daga birnin Andalus aka kawo ta. Kuma wata baka ce tukururu daga nan Zaria ta shafa ne a ɗaki. Ba maganar su ake karatu a Sudan ba. Ko a satin da ya wuce shugaba ya sama ɗalibai guda 10 su kola shi waɗanda za su karanta nursing da midwifery, ko satin da ya gabata. Kuma an zo marayu ake nema. Ba maganar marayu da ake tallafawa ba, marayu da ake aurarwa. Shugaba mun je mun yi taro a Abuja, mun aurar da marayu guda 20. Muka sake tafiya Yola, muka aurar da guda 20. Muka ƙara dawowa daga Abuja, shugaba ya ƙara ƙa'ida cewa duk yarinyar da ta haddace Alƙur'ani izo 60 a kawo ta gaban alaramomi su mata masafa, a mata jarabawa, a samu izo 60 dindin ba ta da mai aurar da ita. Shugaba ce shi ne ubanta, Izala ce uwarta da uba, Izala za ta aurar da ita. Kuma mun je an yi taron a masallacin Juma'a da Bega, shugaba ya aurar da guda 31, an musu kayan aure, an musu gara, an koya musu sana'a, an ba su jari yadda ka je ma ta matsa wa mijin lamba ya dame ta. Duka su gaba ɗaya marayu ne. Kun sa abin da zai ba ku sha'awa? Guda 20 marayu ne, guda 10 marayu ne wanda suka haddace Alƙur'ani mai girma. Sai aka samu yarinya ɗaya, iyayenta duka sun mutu sun batta, ga ta marainiya kuma iyayenta sabbin musulunta ne. Ta haddace Qur'ani izo 40, ba ta gama cika sauran 20 ba, balle ta zama alaramiya cikakkiya ta shiga cikin alaramomi, ko ba ta samu shiga cikin guda 20 da aka ɗauka waɗanda ba alaramomi ba. Shugaba ce a matsayin da samuwar musulunta ta haddace izo 40, sauran izo 20 da an yafe mata, a sa ta ita ma ya kware kware alarama ce hada haɗi ta aure da ita.
Wanda ya sa muka aure da guda 31. Wannan kira zuwa ga alheri ne ko ba zuwa ga alheri ba? Wal takun minkum ummatun yad'una ila alkhair wa ya'muruna bil ma'ruf. Wa ulai liman ya zo? To kuma ku tashi ku yi sallah, kuna so ku zama cikin minal muflihina. Bari dakata nan gurin saboda mu saurari kuduba. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wannan ƙungiya Allah ya ƙara mata albarka. Jagororin wannan ƙungiya duk inda suke Allah ka ƙara tsare su, ka ƙara musu albarka. Almajiran wannan ƙungiya duk inda suke ƙara tsare su, ka ƙara musu albarka. Da sauran jagorori na musulmai, da sauran almajirai na musulmai, da sauran duk wanda yake aikin da'awa da hidima da wannan addini duk inda yake a duniya. Falastinu Allah ka taimake su, Gaza Allah ka taimake su, Allah ka ba su da ƙarfin kudura, ka ba su ikon sallamar Yahudawa waɗanda suka zo suke so su murƙushe addinin musulunci. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
Ke wannan za ta sa. Yanzu wannan finishing nashi?